Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan yana cewa zan iya karanta sayyidul istighfari a cikin sujjada ko kuma a ƙarshen tahiya, ko dai kawai sai dai a zikirin safe da yamma? Zaka iya, addu'a ce ai. Zaka iya neman gafara, kuma muhallin ka ne ma ka nemi gafara lokacin da kake sujjada ko kuma lokacin da kake wato ainihin ƙarshen tahiya. Wannan ko yana tambaya wai menene hukuncin in ka da mutum sai ka ce ya soyayya, kana nufin soyayyan annabi, shi ma sai ce maka ya soyayyan annabi. Wannan duka bidi'a ne. Soyayyan annabi ibada ne. Za ka ne ka ce yaya sallah, yaya sallar dare, yaya azuminka, yaya abin nan zikirinka da kake yi. Ai duk abu na ibada ba sai ka yi alfahari da shi. Ko da haka mutum zai ce maka to ya soyayyanka da annabi, ka ce alhamdulillah muna nan muna ta fama. Kaga shedan sai ya zo ya ci sai ya sa maka ne, ya sa maka riya a cikin lamura. Duk abin da ke na ibada kana yi, in mustahabi ne ma Allah ta'ala ya san kana yi. Amma haka kawai a mai da abun nan tambaya. Sabon manzala sama ba a ruwaito cewa masa ya soyayya ka da annabi. In nasiha kake yi, ka ce mutum ya duba zuciyarsa ya yi tunani ya soyayyarsa da annabi take. Ya kamata a so manzala sama fiye da yadda mutum yake son kansa. Amma ba ka haɗu da shi kana tambayansa abin. Kuma soyayya ba a baki ba ne, ba a baki ba ne, a zuciya ne da aiki. Mun gani da yawa masu cewa suna son manzalar sa sama, amma kuma ba sa koyi da shi, saba masa ma suke yi. Addinin daban a wani wuri suke ɗauko. Law kana hubbuka sadiqan la ata'u innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In son ka na gaskiya ne zaka yi manzon sama biyayya, domin kana son mutum zaka masa da'a. Saboda haka ba sai an abin nan ba, ba sai an yi gaisuwa da wani. Mutum ya ji tsoron Allah, son manzo Allah wajibi ne, amma ba za ka zo kana abin nan kana alfahari da shi ko kana wato talle da shi ba. So ga wata tambaya na cewa gado me wannan kace? Mata ce ta samu gadon ciki ko ciki da falo ne? Mace ce ta ci gado na ɗakuna ciki da falo, sai wani jikanta wai ya lallaɓe ta ta bashi, sai ‘ya'yanta suka ce ba su yarda ba, domin shi kaɗai ta mallaka. Menene hukuncin wannan? In dai nata ne kuma lafiyanta kalau, lafiyanta kalau, wa zai hana ta kyauta da kayan? Amma in ta zo rasuwa ne ta yi wasici ko za ta yi kyauta ta zo rasuwa, to wannan ba za a yi hukuncin sa hukuncin wasici. Amma lafiyanta kalau sai ta ba wa jikanta ciki da falo, ko shi kaɗai ta mallaka, me matsala a ciki? Za ka iya kyauta da dukiyanka duka in kana halin lafiya, ba wanda zai taka maka birki. Amma in baka da lafiya ne ana tsoron zaka mutu, to a nan kuma akwai takunkumi na wato ainihin magada a lokacin da ka zo rasuwa, ba za a yadda ka bayar da sama da kashi 1 cikin 3 na dukiyarka ba. Nan ma baka dama kashi 1 cikin 3 za ka iya bayarwa. Amma in lafiyan ta kalau sai ta ce ta ba jikanta room and falo da ta gada, to me matsala ce? Ba wani damuwa. Kuma kyautan yayi. Da in ta ware ɗanta ɗaya ne sai ta bayar, bata ba wani ɗanta ba, sai a ce babu a ba adalci a ciki in dukkanin su mabukata ne. Wataƙila ta ga su ‘ya'yanta su mabukata ne, ai mawadata ne, sai ta ba wa jikanta, ba wani damuwa a ciki. Na ga shi kenan ko? Sai waye? Akwai mai tambaya? Na. Na. Kalma me? Marbu'an tsaka-tsaki da marbu'an da rab'an duk ma'anansa ɗaya, ba dogo ba gajere ba. Daga arrabu ne. Na. Alaikum salam. Na'am. Da yake tambaya akan khatamun nubuwa. Aha. Na'am. Khilanu.
Bakin ɗigo ne, wani ɗigo ne da yake karkata zuwa ga baki baki, shine khilan. Sa'alib kuma jam'u su'ulul, muka ce wani abu ne yake fitowa kaman kurji a jikin mutum, amma ba abin nan ba kurji ba ne. Ka fahimta? Yana bayyana a saman fatan mutum. Sai waye? Shikenan? Na'am. Mutum ne wai yana wankan janaba, bayan ya alwala lokacin da yake wanka sai ya taɓa al'auransa da hannunsa. Sallarsa zai sallah da wannan wankan ko bai zai yi ba? Dai ba wannan alwalan ba ita ne take halatta maka kai sallah bayan wankan janaba ba, wankan kan ne yake halatta maka. Wannan alwalan mustahabi ne, kuma kayan da ma janaba a jikin ba za ka sunna ne na wanka. Amma inda za ka yi wanka bayan ka yi tsarki sai kai wanka baka taɓa al'auranka ba, za ka iya sallah da wannan wanka. Wani ya ce ya zai yiwu? Zai yiwu mana, ai ba dole sai ka cuccuɗa ba. Bayan ka yi tsarki in ka zo ka watsa ruwa a jikinka, ruwa dole zai taɓa al'auranka. In ya taɓa shi kenan, ba sai an murza da abin nan da hannu. Wannan cuccuɗawa ba wajibi ba. Sai wa? Na'am.
Inda ban gane ba, kace da ya fi koyi da Yahudu da Nasara, baya raba gashinsa. To da ƙarshe sai ya raba, ya yi irin na mushrikai. To ya yi koyi da mushrikai ne kenan.
To ai duk kowanne ba mafita ai. Wai abin nan hadisin ne ya faɗi haka. Da yana koyi da, a da yana ainihin wato barin kashin kansa saboda ainihin mushrikai suna ribawa, su kuma yahudu suna sako gashin kansu a gaba gaba. Gashin yana lido ta gaba. Daga baya sai ya zo ya riba. Shine ya ce to yanzu ya yi koyi da mushrikai kenan. Ba ya yi koyi da mushrikai ba ne, ya yi abin da ya ga daman ya yi. Da in lokacin da maza su ma ya zo, akwai Ahlul kitabi, akwai mushrikan larabawa, kowanne da irin al'adansu. To shi in ya zo sai ya ɗauki na Ahlul kitabi saboda sun fi kusa da addini, tunda an saukar musu da Taura da Injila, suna da awan ma su yahudu suna bin Annabi Musa, nasara kuma suna bin Annabi Isa. To sai yake yin wannan. Kaga lokacin shari'a bata wadata ba, farko farkon ba a gama saukar da Qur'ani ba, hadisai ba su da yawa, shari'a bata gama zuwa ba. Kaga sai ya ɗauki wannan. Daga baya da Qur'ani ya nuna illan yahudu da irin zagon ƙasan da ake yi wa musulunci, suke wa musulunci, da kuma umarni da a saba musu. Shikenan maza su sai dinga saba wa Yahudawa. Saba da Yahudawa da ya kuma ba ana nufin wai yana koyi da mushrikai ba ne. A yana yin abun da ya dace yi ne. Yana yin abun da ya dace yi. Ko da ya dace da na mushrikai. Domin idan mutane biyu suka saba suna yin abu daban-daban, kuma za ka yi guda ɗaya, to babu yadda ka iya, dole ka zaɓi ɗaya. In ka zaɓi ɗayan ba za a ce ka bi wannan ko ka bi wannan ba. Kai ka yi ijtihadin ka ne naka na kanka, ko ka samu dalilin da ya nuna wannan kalan za ka yi. Amma in guda ɗaya ne, a in guda uku ne abun, kaga za ka iya cin kan ƙwaya ɗaya, wanda ba su ɗauka ba sai ka ɗauke shi. Na'am. Wassalam. Wace me ingancin hadisin sai na Umar da ake cewa yana tada sabo, yana cewa qilu qumu faqilu fa inna shaytana la yaqilu, ku tashi ku yi baccin kailula, shaytan baya baccin kailula. To ban san ingancin kissan sai na Umar ba, amma hadisin qilu fa inna shaytana la yaqilu hadisin bai inganta ba, hadisi ne da'if. Saboda haka ba dole sai ka yi baccin kailula ba, amma dai manzo sama yana baccin kailula, kuma baccin gajiya ne. Idan ka kwanta da daddare sai ka tashi ƙarfe 3 dare, kai kiyamul lailin ka har zuwa sallan asuba, kai zikirin asuba, ka tashi ka tafi wasu yan sungullolin ka, ai kana buƙatar da rana ka kwanta ka huta. To shine baccin kailulan kenan. Sannan sai ka tashi ka ci gaba da harkokin ka. Amma dama tun farkon dare har ƙarshe ka kwana bacci, ko ka yi baccin safe dogo, akwai buƙatar da rana ka ji ka kana buƙatar bacci. To shine. Amma cewa shaidan ku yi kailula, shaidan baya kailula, wannan bai inganta ba. Sai waye ne? Alaikum salam. Baccin kailula ce wanne fi, bayan azahar ko bayan ko kafin azahar? Yanda al'adan garin ku ake yi shi yafi. In ana yi kafin azahar, kaga lokacin harkoki za su tsaya sai ka yi.
Kaga ba abin nan bayan azhar kowa ya tashi na sun gudan sa, kai ma ka tashi, mai sai ya zo, mai sayarwa ya zo. In kuma bayan azhar ake yi, to kai bayan azhar don kar kai misi. Kaga idan ka zo kai ka abin nan, mutane sun bayan azhar suke bacci, kai kuma kai kafin azhar sai ka fito da kayan sayarwan ka, to duk masu sayan suna bacci. Wa zai saya maka? Ko ka fito saye duk masu sayarwan suna bacci, a ina za ka saya? Shi sa aka ce da aka ce hadisan abin nan, hadisan juma'a, aka ce manzon sama baya kailula, baya kuma gada, baya cin abincin rana ranar juma'a sai bayan juma'a. Sai su ko suka fahimta daga nan suka ce to kenan yana yin sallan juma'a kafin rana ta zo tsakiya, saboda galibin baccin kailula ana yi kafin azhar ne. Sai aka ce a'a, Abu San'ani cikin Subulus Salam ya ce mutanen Madina suna kailulan su bayan azhar ne dama su, shi yasa ranar juma'a ma sai sun dawo azhar suke. Kuma har yanzu ne in ka je Madina bayan azhar ne suke kailulan su. Inda zaka fito bayan azhar sai kaga garin kamar yaki akai, sai dai baki baki za ka ga duk an tafi an yi bacci, bayan la'asar sai a zo. Yanzu banki za su buɗe maka da safe, amma azhar na yi sai a kulle, an rufe banki. Ba shine banki ne dai ba hutu ba, to sai a rufe a je a yi bacci, sai ƙarfe 5 sai a zo a buɗe bayan la'asar. Kaga azhar da la'asar duk ana hutawa a gida, a ci abinci a yi bacci. Sai a zo a buɗe banki ƙarfe 5, nan kuma sai ƙarfe 9 dare sai a rufe. Wanda bai zo da safe ba zai zo da yamma. To haka nan ma ma'aikata masu lacca da sauransu galibi. To kaga wannan al'adan har yanzu nan tana nan, sai dai in lokacin aikin haji ne ba za ka gane ba saboda akwai baki, ko cikin azumi ba za ka gane ba saboda akwai baki. Amma in ka fito kana neman taksi ma sai ka ga ɗaiɗai ɗaiɗai za ka dinga ganin su idan bayan azahar. To ya danganta da kowanne da al'adansu ne, wasu al'adansu kafin azahar, wasu al'adansu bayan azahar suke. Na'am. Wa alaikum assalam. Ban ji ba fa, shi me wai? Na'am, khatamun nubuwa, eh. Su yi me? Su ce shi ne? To wani ya rubuta wani abu ya ce shi ne, ya gani ne ko an ɗauko hotonsa a lokaci? Ai sai dai a kwatanta kawai, amma baka isa ka kwatanta shi 100% ba. Ko ka rubuta wannan hasashen ka ne kawai, amma ba za ka iya gane shi 100% ba. Dukkan hadisin da muka karanta nan ba abin da nuna mana siffansa 100% kamar kana ganin sa ga yadda yake, kwatance ne kawai. Na'am. To ga na ƙarshe kafin masu addu'o'i. Idan mutum ya wanka a bayan gida ya halatta alwala a bayan gida, ya halatta, ko shawa ne ko ba shawa ba, ko da bokiti ko da buta, ya halatta. Kuma ko bayan gida ne inda ake fitsari ya halatta kai alwala a wurin, sai dai an ce makaruhi ne. Balantana in ba a fitsari. Yanzu mutum da yake da toilet irin na zamani yana fitsarinsa a wurin toilet din, ba ni najasa ma a ciki. Domin in ka gama za ka yi flushing, ruwa ya tafi da fitsari, yanzu ruwa ne gare gare a wannan waje, in ka ga dama za ka iya sha ma in ba ka kyama, don ya tafi da fitsari. Ko najasa ne, ba najasa ba ne. Saboda haka bai abin nan din ya tafi, fitsarin ya riga ya tafi. An ce wani ne ya je Makka, ko ba barbare ne ya je Makka. Zama an ba su masauki sai zo yana neman ruwa. Ruwan sha aka ce, ai ga ruwan sha ce, ni na samu taran da a bayan gidan nan na sha. Samu kofin sa kawai ya je ya ba. Wataƙila ba barbare ne ba babaki. To kaga shi ai bai ji najasan ba, ko ya ji? Ba wani wari ba kuma ya sha abunsa kawai. Ya koce. To irin wannan banɗakin don kayan alwala za a ce akwai makaruhi a ciki ko wai a ce wani najasa ne. Amma banɗaki wanda ake fitsari a ƙasa wanda yake da ba tiles kuma ana fitsari ko da tiles ɗin ma yanzu wani zaka ga toilet ɗin sai dai yana fitsari a ƙasa ya yi wurin da ruwa yake gangarawa. Duk wannan shirme ne, dotti ne, kazanta ne kawai. To irin wannan su ne wanda suke da kazanta, to su ma ba wai haramun ba ne, makaruhi ne in kai alwalan ka tayi, amma da son samu kar kai aure wanda yake wato ainihin mai najasa. Wanda suka turo musu addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Za mu dan ba da hutu na sati 2 insha Allah. Bayan sati 2 talata mai zuwa babu, wata talatan ma babu, sai wacce insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.